Mai wa'azinmu na gaba shine Sheikh Barista Ishaq Adam Kano, lauya masanin dokokin ƙasa, mahaddacin Alkur'ani mai girma. Barista, kana da mintoci ƙwarara guda 5 wanda insha Allah ta'ala ba zan tsaye da kai ba sai ka cika su bi iznillahi ta'ala. Ina fata Allah ya ma jagora. Minti 5 gare ka.
Ani ko ka tare ni ba zan yi Allah isa ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wa ashrafil mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni a gani na minti 5 kawai a gaisa ne, amma tunda ana magana ne akan yadda za a yi taimakekeniya a cikin harka ta da'awa, ni zan yi magana ne akan abu guda ɗaya. Ibn al-Jauzi a cikin Saidul Khatir ya yi magana akan malaman duniya da kuma malaman lahira. Da ya magana akan malaman lahira, duka ayoyin da suke iya bayyana su ayoyi ne guda uku a cikin Suratul Hashr. Aya ta farko, Allah ya magana akan muhajirun, da ya ce lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, sai ya ce yaftaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasula, sai ya ce ulaika humus sadiqun. Ma'ana wannan sifa ce ta muhajir. Amma na farko shine yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falala ne ta Allah da kuma yardarsa. Shine abin da Injiniya Bashir ya mana magana akan cewa yin abu dan Allah wato shine ikhlasi. Wannan yana da cikin abin da zai taimaka mana mu taimaki juna, ya zanto cewa niyyar mu ta zama kyakkyawan niyya ce, ba neman shahara a ciki, ba neman sai nafuwa ne, ba neman duniya a ciki, ba kaza. Wannan zai za mu taimaki juna da wannan. Sannan yana da cikin aikin su wayan suruna Allah wa rasula, suna taimakon addinin Allah, suna taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu ga cewa lokacin da Annabi sallama yake bijirar da addinai ga addini, sorry, addini ga kabilu, kamar yadda yake cikin Musnad na Imam Ahmad, ayi Annabi sallama ya zo yana magana yana cewa waye zai kula da ni, waye zai taimake ni, hatta uballiga risalata rabbi wa lahul janna, har na isar da saƙon Ubangiji na, shi kuma wannan mutumin da ya taimake ni sakamakonsa shine gidan aljanna. Shi sa ga Sayyidina Abubakar ya taimaka masa a cikin da'awar, musamman mu kalli hijira, yadda ya taimake shi a hijira har zuwa kogo, har ma dai tafiya. Har ma a nan gurin Sayyidina Abubakar ya samu wani matsayi saboda taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Allah ya ce idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To wannan ya ba Sayyidina Abubakar kima saboda taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ha kuma sahabbai suka taimaki juna a cikin da'awarsu. Aya ta biyu ta ce walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Ibn al-Jawzi ana yake cewa bambancin malaman duniya da malaman lahira, su malaman lahira ga yadda suke mu'amalantar yan uwansu. Kaga muhajir sun zo sun tadda ansar a garin su, shine walladina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim. Kaga ansar su ne a garin. To abu na farko shine yuhibbuna man hajara ilayhi, suna son wanda suka hijira zuwa gare su. Wannan wajibi ne mu zama taimakon da za mu yi juna shine mu ringa ƙaunar juna, mu ringa son juna. Duk wani abu da zai raba ƙauna da wato ƙauna da soyayya tsakaninmu mu ringa gudunsa. Shi yasa in ka je cikin Suratul Hujurat, Allah ya magana akan innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, sai karanta sai ayar ya ayyuhal ladina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum. Duk wannan Allah yana hana mu wannan abubuwan ne. Wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Har ka je can aya ta gaba istanibu kathiran min adh-dhann zuwa ƙarshe, kuma ka karanta ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin zuwa ƙarshe. Duk wannan Allah yana gaya mana abubuwan da in mun yi su za mu ƙaunaci juna, za mu so juna, gaba da ƙiyayya ba da zama tsakanin ba, kamar yadda babu wannan a cikin sahabbai. Shine yuhibbuna man hajar ilayhim. Sannan wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu.
Duk abin da aka ba wani a cikin bakar wani ya je yana hassada ko yana da damuwa, ya ji cewa ya so dan uwansa ya samu wannan. Balma in kana da shi ka ringa ba wa dan uwanku, saboda min hadisai sun tabbatar da cewa kyauta tana sa soyayya tsakanin mutane. To da haka sabai ba sa juna hassada, ba sa ƙiyayya da juna. In wani Allah ya bashi followers, to wannan Allah ne ya ga dama ya bashi followers, kai kuma kila mahaddacin Qur'ani ne. Kai ka haddace Qur'ani, Allah ya baka da Qur'ani, shi kuma ya bashi da followers, me na damuwa a ciki? In wani Allah ya bashi kuɗi, kai kuma a matakin ilimi ka je ka yi digiri na ɗaya, ka yi na biyu, ka yi na uku, har ka zama professor kamar wannan mutumin nawa, me asara ka ce? To da haka
Lokaci yayi.
To bari in ƙarasa ayar.
Lokaci yayi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barista Ishaq Adam, lauya masanin dokokin ƙasa, mahaddacin Alkur'ani mai girma, Allah ya saka maka da alkhairi. Profesa, nan dama da kai ina duba na ga gingima gingiman malamai ne ga sunan, sai abin da Allah ya so. Na ga sakataren zakar da wakafi Mauluban Wazirin Sokoto Dr. Abdulkadir Sada Kazaure, ga Malam Shehu Umar Zaria, ga Dr. Muhammad, ga Dr. Muhammad can daga Yobe, ga Sheikh Lawan Abubakar can na hanga, ga Sheikh, ga Sheikh, ga Sheikh. Magana ta girma. Ga wata babban magana nan kusa da ni dam, Sheikh Abubakar Muktar Yola, ga Sheikh dan Sheikh can, Sheikh Huzaima, Sheikh Ismaila Idris Zakariya Jos, ga Sheikh, ga Sheikh, ga Sheikh, ga dokta, ga dokta. To ga sunan dai, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara rayuwa albarka. Prof,